Yanayi ya sanya an fara buɗe kasuwar hada-hadar neman aure tsakanin mazaje da mataye, kuma bincike ya tabbatar da cewa baƙaƙe sun fi kowa tafiya. A biyo mu a cikin shirin domin jin yadda kasuwar ta neman miji da mata ke kaiwa da komowa a tashar mu ta ARA Digital. Bayan binciken da hukumar ƙidaya ta ƙasar Sin ta yi game da adadin maza marasa aure da ke zaune a ƙasar ta China, an gano cewa akwai kimanin maza miliyan 24 da ke zaune babu aure a ƙasar, la'akari da wato albarkar yawa da buwayi gagar misali ya yi wa wannan ƙasa ta Sin. Kasuwar dai tana ci a ranakun Asabar da Lahadi ne da ƙarfe 5 na yamma, yadda inda samari da 'yan mata ke tuttuɗowa zuwa wannan kasuwa domin neman abokin rayuwa. A kasuwar in har ka shiga komi baƙin jininka, wato za ka iya samun abin da kake nema kuma mai sauƙi, kuma ka samu wadda kake so. Wannan kasuwa kasuwa ce kamar yadda aka sani irin kasuwannin Kantin Kwari, kasuwar Singa, kasuwar Sabon Gari, wadda jama'a ke dandazo idan saurayi zai liƙe hotonsa da sauran bayanansa. Haka ma idan mace ce, haka za ta manne santalelen hotonta da dukkan bayananta da ka iya jawo hankalin saurayi da ya zo neman auren kalar wadda yake so. A cikin bayanan masoyan da aka kai kasuwa, iyaye ko mutumin da ya kai kansa kasuwar da kansa adadin shekarunsa zai rubuta da tsawonsa da kuma sana'arsa da kuma abin da yake so da abin da yake wato da abin da ya fi masa daɗi a rayuwa. Amma idan mutum yana jin kunya, ba sai ya sa hotonsa ba, bayanansa kaɗai ya wadatar. Mata da yawa kan kai kansu kasuwar domin neman ko da wani zai sunsuna a rabauta da samun abokin rayuwa. Kasuwar mazaje wato baƙaƙe ta fi kowacce samun tagomashi, inda akan yi artabu da zarar an ƙyalla ido an hango santalelen baƙin saurayi ko matashin dattijo da ya je wannan kasuwa domin neman abokiyar zama. Iyayen yarinya kan yi hurwa tare da bin maza baƙaƙen fata domin su yi wa Allah su yi wa Annabi su auri yarinyar tasu. Bincike ya nuna cewa iyayen mataye ko mazajen da suka yi bandaro sukan je wannan kasuwa su yi baje kolin 'yan mata da samari a wani keɓaɓɓen guri wato park, ta inda kowa zai liƙe hoton wadda ya kawo kasuwar. Kuma in har ka jefa ƙafarka cikin wannan kasuwa, tabbas ba za ka fito ba sai da matar aure mai kyau ko kuma santalelen mijin aure wanda taku za ta zo ɗaya da shi. Ga dukkan mai neman abokin aure ko abokiyar rayuwa yakan je takanas cikin wannan kasuwa domin yin rijista ta hanyar miƙa hoto da sauran bayanan rayuwar mutum da suka haɗa da adadin shekaru, da abin da aka fi ƙauna ta hanyar cimaka da sauransu. Kasuwar ta shahara a faɗin ƙasar, kuma ga dukkan alamu duk wanda ya shiga wannan kasuwa bai fitowa ba tare da ya samu wadda yake so ya aura ba. Kasuwar ta maza baƙaƙe ita ke kan gaba, tana ci kuma ganga-ganga, wato mazaje launin baƙar fata suna yin kasuwa sosai, domin kuwa har daka musu wawa ake yi ko kuma a tafka artabu da zarar an yi ido huɗu da irinsu. To wani dai masani a Najeriya ya bayyana cewa irin wannan kasuwa nan ya kamata a kawo ta, sai dai kuma a rage farashi kuma a ƙara da bayanin abin da kowane ma'auracin yake da buƙata na abin da zai kashe, domin wannan shine zai sauƙaƙa kuma a samu a yi auren ba tare da an samu gardama ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da ɗumi-ɗuminsa a tashar mu ta ARA Digital.